Masu kallonmu da sauranmu a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Cinnaka, wanda masu Hausa kan ce baka san na gida ba. Shirin da ƙwararru da masana fannonin yaƙi da cin hanci rashawa da kuma al'amuran tsaro kan yi bita da sharhi akan halin da Najeriya take ciki da irin matakan da mahukunta ke ɗauka domin warware waɗannan matsaloli. Daman dai shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa idan Najeriya ba ta kashe cin hanci da rashawa ba, to lallai cin hanci da rashawar ne za su kashe ta. A shirin na Cinnaka ba na gida ba yau muna tare ne da Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata, da kuma Umar El Faruk Ahmed na gidan rediyon Vision FM da ke Abuja, da Mamun Sale, ƙwararre akan sha'anin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma al'amuran tsaro. Sunana Umar Faruk Musa, wanda zai gabatar da shirin. A yankin Gwarinpa da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, an kai wani hari da samame inda 'yan ta'adda suka share awowi guda 3, wato tsakanin ƙarfe 1 na dare har zuwa ƙarfe 4, suna cin karensu ba babbaka ba tare da an kai ɗoki ga al'ummar da ke Jonin Estate da ke Gwarinpa ɗin ba. Jihar Kaduna na ci gaba da fuskantar babban ƙalubale akan matsalolin tsaro, musamman satar mutane da neman kuɗin fansa da kuma sace dabbobinsu, inda a yankin da ke ƙaramar hukumar Kajuru a jihar Kaduna aka sace mutane 14, bayan da daman 'yan kwanakin da suka gabata an ƙara kai samame wannan garin kuma aka saci mutane tare da kashe wasu. Shugaba Muhammadu Buhari da wasu kusoshi masu faɗa aji a yankin kudu maso yammacin Najeriya sun yi tir da Allah wadare a kan harin da aka kai wanda ya kai kashe mutane sama da 40 a cocin na Francis da ke Owo a jihar Ondo, inda mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ma da Bola Ahmed Tinubu tuni suka ziyarci wannan yanki tare da yi wa al'ummar jaje. Tsohon ministan cikin gida na Najeriya, Janar Abdulrahman Bello Dambazau, ya yi kira ga al'ummar Fulani da lallai a tabbatar da an ƙwace makamai da hana shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a cikin al'ummar Fulani in ana neman a kawo ƙarshen ta'addancin da ya ƙici ya ƙicin yawa a cikin Najeriya. Mataimakin kwamishinan 'yan sandan Najeriya Abba Kyari, wanda aka dakatar akan badakalar cin hanci da rashawa da kuma safara ko hada-hadar miyagun ƙwayoyi, ya nuna wa kotu cewar ba zai so ya je Amurka domin a yi mai shari'a akan badakalan ta Hushpuppi, wanda Amurkawa suka kawo buƙatar suna neman shi ruwa a jallo domin su yi mai shari'a bisa ga matsaloli na cin hanci da rashawa. To waɗannan su ne abubuwan da ke tattare a shirin Cinnaka baka san na gida ba da za mu gabatar a wannan ranar. Kuma zan fara da Mamun Sale. Gwarinpa kusan dai cikin Abuja ce tsunduma za a ce, domin a tsakanin Gwarinpa zuwa fadar gwamnati bai kai kilomita 10 zuwa 20 ba. Amma 'yan ta'adda sun shiga wani rukunin gidaje na Junin da ke Gwarinpa inda suka yi ta'adi, aka ce sun yi duka, sun yi sace-sace, babu labarin kisa ko sace mutane. Amma dai babu shakka al'ummar wannan jerin gidajen sun koka da masifar da suke ciki ko suka shiga ta awoyi guda 3 tsakanin 1 na dare har zuwa kusan asuba, babu jami'an tsaro da suka kawo masa ɗoki. Menene a fahimtar ka illar wannan halin cewa Gwarinpa ce, kuma Gwarinpa cikin Abuja ce, kuma ba mamaki waɗannan mutane, tun da labarin nan sabo ne, ba mu san ko sun saci wasu ko kuwa dukiya ce kawai suka sata daga wannan jerin gidaje ko rukunin gidajen ba?
To, rahotanni na farko da suke bayyana akan wannan ta'adi da mutanen da suka yi ya nuna cewa mutane ne masu ɗimbin yawa da suka fito daga cikin daji ko kuma daga wata unguwa suka zo nan Gwarinpa ɗin. Shi kansa wannan jerin gidaje na Genuine ɗin.
Wanda aka kai wannan farmaki, an ce suna ɗauke da makamai, baka da kwari da kulake da kuma sauran kayayyaki na tashin hankali.
Amma bindigogi kuwa? Ko idan babu bindigogi, a watakila abin da jami'an tsaro suka fara hasashe ne cewa ƙananan barayi ne masu satar kuɗaɗe ko gidaje ko fashi, amma ba lallai masu satar mutane ba. To sai dai abin da 'yan ƙasa ke tambaya shine, in har mutane 'yan ta'adda da ke da yawan gaske sun shiga a wannan gurin da kwari da baka suka yi abin da suka ga dama, aiko suna ɗaukar mutane su sace su ko?
To, ni na yi mamaki yadda ma za a ce mutane gungun jama'a cikin lokaci ɗaya na dare sun ɗunguma sun shiga wani wuri wanda idan ka duba ita kanta unguwar Gwarinpa, shingayen masu bincike kan ka shigo unguwar daga ɓangaren hanyar Kubwa ɗin nan akwai shingaye wajen guda biyu. Kan ka shigo daga Abuja ka shigo Gwarinpa, nan ma akwai shingaye na masu binciken ababen hawa. To mamaki nake inda za a ce mutum 30, 40, 50 su shigo ko da da baka da kwari ne, ai za a yi mamaki cikin dare irin wannan a ga mutane da irin wannan kayan fada, za a yi tsaida su, a riƙe su, a tuhume su ina za su.
To ai ko ba mutane aka gani ba ma, wanda ke cikin Jinin Estate din sun bayyana cewa sun aika saƙonni, suna buga wayoyi, suna neman ɗauki daga wasu jami'an tsaro, tunda a wurare daban-daban akwai lambobin jami'an tsaro da ake buga domin a kawo ɗauki, amma a wannan karon ba a yi hakan ba. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shin ita Gwarinpan nan da ke cikin Abuja akwai wasu dazuzzuka ne da ke da sarƙaƙiya da yawa ne a yankunan da kamar da kace mutane da yawa za su kawo irin hari kuma su sha ba tare da an kama su ba?
Duk da cewa unguwar Gwarinpa ba ta da wani kusurgumin daji, amma suna da tsaunuka wanda yake suna da kwazazzabai inda watakila mugu zai iya kwantawa ya fake, ba za a iya hango shi ba. Amma abin takaici shine mutanen nan babu inda aka ce suna ɗauke da bindiga wanda za a ce da ita za su yi ta'adi. Kuma bugu da ƙari, ita lambobin da 'yan sanda suke bayarwa a kira su ko ta kwana, so da yawa mutum zai buga ko a ki ɗauka, ko kuma ya ɗauka a ki kawo agaji na farko wanda ya kamata a yi. To kaga wannan abubuwan sun taimaka wajen taɓarɓarewar taimakon farko da mutane suke nema daga hannun 'yan sanda. Kuma bugu da ƙari, wannan al'amari ya kyauta a ce 'yan sandanmu da kuma DSS sun yi izina tun kafin haka ɗin ta kasance. Ya kyauta akwai patrol cikin dare awa 24 a tabbatar da cewa irin wannan motsi na mutane masu ɗimbin yawa cikin dare, wanda ko shakka babu in ma mutum ba ɗan sanda ba ne ya san ba lafiya ba. Ya kyauta a ce tuni 'yan sanda sun daƙile wannan, kuma tuni ita hukumar DSS ta samu rahoton sirru wanda cewa akwai shiri da ake yi za a kai farmaki wani wuri da kuma shigowar mutane cikin garin Abuja, tunda yawansu ba ƙaramin yawa ba gari su kamar yadda mazauna wannan gidaje, rukunin gidaje suke faɗa.
El Faruk, akwai hujja mutane hankalinsu ya tashi a cikin Abuja, ganin cewa dama an sha samun lokuta da aka zo a cikin garin ma a saci mutane, ko da yake waɗannan rukunin ba masu bindigogi ba ne?
To akwai hujjoji da dama, tun da kaga kamar jihar Neja na daga jihohin da ake samun waɗannan matsaloli na sace-sacen mutane, musamman yankin Dobi da yankin nan na Tungan Maje. Ana kyautata zaton cewa akwai waɗanda suke fakewa daga irin waɗannan wurare, kuma daga wannan yanki kunno kai zuwa ta wannan wuri bai da wani nisa, musamman ga wanda zai bi surkukin daji. Idan aka lura, su ne kusan hanyoyi da yawanci ake zargi waɗannan ma masu satan nan na kwanan nan da ita Josephine Adeh, wato jami'ar da ke hulɗa da jama'a ta hukumar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja, ta bayyana cewa an fi zargin 'yan fashi ne bisa ga yadda wasu rahotanni ke cewa masu satar mutane da neman kuɗin fansa. To hatta satar mutanen da neman kuɗin fansa, tun daga wannan hanya da ya ga yankin Gwagwalada har zuwa abin da ya kai Abaji, duka ana samun waɗannan sace-sace, har yankin Kuje. To kaga kamar satar duk ta mamaye yankunan gefen Abuja. Kuma kar ka manta, a nan yankin Gwarinpa aka sace 'yar gidan Ardo Umar, kaga aka kuma nema ya biya kuɗin fansa da wasu kuɗaɗe irin na silallan nan na intanet. Kaga an daɗe ana wannan kenan. A yankin Buhari shi ma an daɗe ana samun irin waɗannan matsaloli, don da akwai hanya da ta tashi daga nan har yankin jihar Kaduna ta Kajuru, wadda kuma ake samun Shigowar masu satar mutane daga yankin Jere su ma zuwa Katari ta wancan hanya, wadda dama tana da mahaɗa daga babban hanyar Abuja daga yankin Jere. To shine dole ne ya zama na jami'an tsaro sai sun riɓanya ƙoƙarinsu, sannan ita kanta hukuma ta gwamnati sai ta riɓanya yawan jami'an tsaron da ake da su, domin akwai ƙarancin su. Kuma estate estate nan za ka yi mamaki suna da masu gadi, to amma masu gadi ne da ba su wuce na buɗe ƙofa da rufewa ba, idan za a shigo a buɗe, idan za a fita a rufe. Amma ɗaukin nan na gaggawa shine ya zama shine abin buƙata na ƙwarai, wadda kusan ana dama kyauta da zaton cewa yawancin jami'an tsaro daga ƙarfe 12 dare ya raba, wasun su koma bacci suke, wasun su ma haƙura da aikin suke su koma gidajensu ko kuma su watsar da aikin su. Kaga akwai buƙatan wani kwamiti da za a sa, wadda kila ko da na tsaffin jami'an tsaro ne, ba lallai sai waɗanda ke aiki ba, su riƙa sanya ido waɗanda aka tura aiki a kowane shingen bincike da madatsun da ake bincikawa da kuma leƙen asiri, suna aikin da aka sa su. To idan ana irin wannan kewayen zai ba da daman gane cewa akwai buƙatan ƙarin ma'aikata ko canjin ma'aikata, kuma a daina barin ma'aikata suna daɗewa a wuri, domin da zarar ma'aikaci ya daɗe zai zama abokin makwabcin wuri, zai riƙa samun wajen ɓuya ko wajen shaƙatawa, ya kai ga har yana guje ma ma'aikatarsa. To in aka yi waɗannan abubuwan, ina ganin za a samu sauƙi, kuma za a samu sauƙin fargaba ga su al'ummar da ke zaune a birnin tarayya Abuja.
Shu'aibu Mungadi, ba abun damuwa ba ne da firgici a ce yanzu wato in ba kidnapper da mai amfani da bindiga ba, masu aikata laifuffuka na fashi da makami a cikin gidajen mutane kamar ba a ma ta da hankali a kai, domin kamar rangwame ne ma aka samu idan aka auna da masu satan mutane domin neman kuɗin fansa ko?
Na ga mai magana da yawun 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja, wato DSP Josephine Adeh, ta fitar da wani sanarwa game da shi wannan harin da ake cewa an kai a Gwarinpa, inda take ƙoƙarin ta ƙaryata wato harin, cewa yadda jaridu da mutane suka wato zafafa wannan harin ba haka yake ba. Cewa wannan hari ne na barayi, ba wai 'yan ta'adda masu sata mutane ba, kuma ba a sace kowa ba, ba a kashe kowa ba, illa barayi ne waɗanda sukan dama sukan irin waɗannan abubuwa, su farma gidaje, su tara hankali, su yi sace-sace. Kuma 'yan sanda an kira su sun tafi, har barayin sun gudu, har sun jefar da wasu kayayyaki da suka sata, waɗanda suka haɗa da wayoyin hannu da na'urar laptop da sauransu. To wannan dai dama kowa ya sani magana ɗan sanda ce. Magana ɗan sanda ko kowa ya san Bahaushe abin da ake nufi da maganar ɗan sanda. To abin da yake gaskiyar lamari shine, ko ɓarayi ne ko 'yan ta'adda ne, sata da ta'addanci a babban birnin tarayya Abuja ba bakon abu ba ne, abu ne da aka daɗe ana zaune da shi. Kuma abin ban takaici, 'yan sandan Abuja kusan sun fi kowaɗanne 'yan sanda masu tsaron manyan birane a Najeriya wato dama ta kayan aiki, da kama da motoci da wurin zama da sauran dai abubuwa dai na walwala. 'Yan sandan Abuja sun fi ko'ina, har ma mafi yawa ana ganin 'yan sanda na kamun kafa don a kawo su Abuja. To kuma abin ƙarin ban takaici shine, duk inda ka shiga Abuja, daga cewa rana ta faɗi har zuwa ƙarfe 9 na dare, za ka ga 'yan sanda suna tare mutane, an yi layin motoci da sauransu. Amma in ka matso kusa da su, za ka sami ba komai suke ba, ba bincike suke ba, ba wani abu ba, illa gaida masu motocin suke yi, suna kuma neman maula gare su. Yes, Abuja tana da dukkan wato abubuwan da ke iya jawo masu laifi a cikin gari. Na ɗaya, Abuja tana da gidaje waɗanda suke empty, ba kowa ciki. Yawan waɗannan gidajen da gine-gine empty waɗanda ba su da kowa ya samar da wato maɓoya ga masu laifi idan suka aikata laifi. Na biyu, Abuja dama rabi gari ce rabi daji. Duk inda ka yi tafiya ta ɗan taƙi, za ka sami dazuzzuka da duhun itace da gadoji da inda dai ba kowa. Wannan wurin shi ma yana baiwa 'yan ta'adda dama. To abu na uku shine, ita kanta hukumar birnin tarayya ta Abuja ta yi sakaci 'yan shekarun nan.
Ba irin shekarun baya a lokacin da El Rufa'i yana minista ba, zuwa lokacin su Bala Muhammad, su Aleru. Yanzu gaskiya babban birnin tarayya yana da matsala ta kalubalen tsaro, saboda an bar wasu abubuwa suna faruwa ba a ciwo kansu ba, har yanzu sun yi kamari. Misali, akwai su babban bola, mutanen nan waɗanda ke kwasar bola da sauransu. Duk wani abu da ka sani ana rufe gwata da shi Abuja sun sace shi. Kuma an san headquarters su a Jabi, inda ake sarrafa waɗannan kayayyakin na gwamnati ne, waɗanda suke sacewa ana ɗebewa akan titi a je a sarrafa shi, kuma an san inda ake sarrafa shi, har police station akwai kusa da su waɗannan masu sarrafa shi. Amma hukumar birnin tarayya ta kasa wace waɗannan mutane a Jabi, kuma ta kasa kama kowa da sauransu. Haka kuma akwai yara matasa waɗanda ke yawo birnin tarayya ba saye ba sayarwa. Waɗansu su zaka ga sun fara balaga, sun fara girma, suna wanke, suna sa abin gugan motocin mutane da sauransu. Waɗansu zaka gansu aikinsu shine in motoci suka zo suna ba su hannu da sauransu. Waɗannan duka idan ba a yi maza maza aka ciwo kansu ba, da zamanin baya ba za ka gansu ba. Kuma barinsu suna yawo birnin tarayya babu, wato babu tsawatawa, ba a hana su ba, wannan yana sa sun fara sata wayoyi. Kana cikin mota yanzu za su zo da sunan goge ma mota, su ga waya ko wani abu su fisge, su sheƙa, su faɗa ƙarƙashin gada, sun ɓace, ba abin da za a yi musu. To ana kallo fa irin waɗannan abubuwan ke faruwa.
Amma irin waɗannan yaran mun gani, in kuma aka ce za a ɗauki mataki a kansu, sai 'yan kare hakkin bil'adama su ce to suna da 'yanci a matsayinsu na 'yan ƙasa su yi walwala ba tare da an tsangwame su ba, domin ba kowanne su watakila da ke wannan aikin neman taro sisi ba za a iya kasancewa mai laifi ba ko?
'Yan kare haƙƙin bil'adama me suke ƙara ma bil'adama? A faɗa mana abu ɗaya da suka kawo na ƙaruwar rayuwar bil'adama a cikin Najeriya. Saboda haka duk gwamnatin da ke sauraron su ba abin da za ta yi, domin an fahimci cewa ayyukansu sun fi tallafa ma masu laifi bisa ga masu gaskiya. Duk inda aka kai yanzu ga hare-hare na ana kai, ga sace-sace ana yi, ga ta'addanci ana yi, baka jin muryoyinsu. Amma da an kama mai laifi guda aka mare shi, zaka ce an taɓa haƙƙinsa. Wannan ba shi ne kare haƙƙin bil'adama ba. Sun zama 'yan siyasa, sun zama 'yan bani in biya ka da sauransu. Saboda haka wannan ba abin saurare ba ne. Kamata ya gwamnati ta tashi ta yi abin da daidai, ta kuma kunna uwar shegu da duk wani wanda zai soke ta, matsawar abin da ta yi mai abin da zai amfani al'umma ne. Yau babban birnin tarayya Abuja daga shekara 2006 zuwa yau, shekara 2006, wato yawan al'ummar garin Abuja miliyan 1 ne tak da 'yan dubbai sama, amma yau wajen miliyan 3.5 ne. Kaga Abuja ta kusan kama Kano mai miliyan 4 da wani abu. Abuja ta kai miliyan 3 da kusan 800,000 a yau na jama'a. To tun da garin yana ƙara wato al'umma, to ya kamata a ƙara mashi tsaro, ya kamata a ƙara masa ɗaukan mataki, ya kamata gwamnati ta fito da wata doka: duk wanda ya yi ginin gida ya rufe, bai so aka shekara 2 ko 3 ba a shige shi ba, gwamnati ta ƙwace shi, domin ɓarayin ƙasa waɗanda ake zargi da sace a dukiyar ƙasa suna sace kuɗin ne ba su kai banki don ka a gane sun yi sata, sai su zo su gina gidaje a daji, a bar gidajen nan birjik, ba su ba mutane suka shiga ba, amma an bar barayi da masu aikata laifi in suka yi nan ne za su ruga su samu makoya. Kuma hukumomin Abuja da hukumomin Najeriya suna kallon wannan abu kuma sun kasa ɗaukar mataki.
Domin misali, mu leƙa labarinmu na gaba, inda aka kai hari a cocin wato St. Francis a Owo da ke jihar Ondo, inda aka kashe mutane sama da 40. Na ga dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci da Allah dare, yana nuna cewar 'yan ta'adda ba za su ga ƙarshen Najeriya ba, su za ga ƙarshen su, ko za a ɗauki duk matakin na tabbatar da duk masu hannu a wannan mugun aiki an kama su don su fuskanci shari'a. Mataimakin shugaban ƙasa ya je, Bola Tinubu ya je, sun jajanta shi. Tinubu ma ya ba da gudunmuwar miliyan 75 domin ɗauki ga wannan masifa da al'ummar wannan yanki suka fuskanta. A ganinka, menene ya kawo har a ɓangaren kudu maso yamma, inda ba a saba da samun irin wannan hare-haren ba, har aka zo aka je coci Aka yi amfani da miyagun makamai da nakiyoyi wurin kashe waɗanda ke aiki a hidimar ibada a wannan lokaci.
To, wannan hari da aka kai a garin Owo a jihar Ondo hari ne mai ban mamaki kuma mai ban tausayi. Na farko, shi garin Owo ɗin nan mahaifar shugaban, mahaifar gwamnan jihar garin ne, a gwamnan Rotimi, nan aka haife shi, nan ne garin su. Na biyu, wannan coci na Roman Catholic yana maƙwabtaka da fadar sarkin garin, katanga ce ta raba su. Kuma bugu da ƙari, a wannan area ɗin akwai wato jami'an tsaro wanda suke kula da fada da suke kula da manyan wurare a wannan yankin. To amma duk da wannan abin da ya faru, sai gashi 'yan ta'addan nan sun shiga, sun jefa nakiya, sun yi fashe-fashe, sun buɗe wuta, sun harbi 'yan ibada wanda suke ibada a cikin cocin nan, sun halaka alal aƙalli, kamar yadda rahoto ya nuna, mutane sama da 40 zuwa 50. To wannan abin takaici ne, abin mamaki ne. Kuma kamar yadda aka saba, shugaban Muhammadu Buhari dama in an irin wannan shi tasa bata ta malam bata wuce amin. Iyakaci ya ce to ba mu ji daɗin abin nan ba, shikenan, kuma zancen ya riga ya wuce. To wannan karan sai ya ƙara da wani sharhi, ya ce ba za mu ba bori ba kai ya hau. 'Yan ta'addan nan sai mun ga bayan su, sai an zauna lafiya, in Allah ya sai haske ya yi maganin duhu. To wannan zancen baka kullum da yake ta faɗa, yake ta faɗa, mu ba ma ganin sa a ƙasa. Zance ne yake gaya mutane, kuma wannan in ma karatu ne, mu yanzu hafizai ne na wannan karatun nasa. Wato wannan alamomi suna nuna cewa ta'addancin nan a Najeriya bazuwa yake. Lokacin da shugaba Buhari ya mulki, abin da ya fi damu mu yankin arewa maso gabas, 'yan Boko Haram. To sannu sannu yana cikin mulki suka bunƙasa suka shigo arewa ta yamma, suka bunƙasa suka shigo arewa ta tsakiya. Gashi yanzu abin ya yi naso har ya kai a kudu maso yamma, inda ma har su 'yan Afenifere, wannan ƙungiyar Yarabawa ta yankin kudu maso yamma, suka ce wannan hari ne ga al'ummar Yarabawa. To suka takaita bayani, ba su ce waye kai musu harin ba ko kuma waye ya shirya wannan abun. To kaga tunda aka fara irin zarge-zargen nan yana da hatsari. Ya kyauta a ce a shugaban Muhammadu Buhari ya yi ɗauki matakai tun kan haka a daƙile abubuwan nan. Ba wai kawai a yi taron security meeting bayan da ya saba yi, a yi barkwanci, ya ba su dariya, a watse, a sha a shagawa a watse. Dole a ɗauki mataki mu gani a ƙasa. Wannan jaje da jimami da yake yi ba zai kai mu ko in za ta kashe 'yan Najeriya ba ƙaƙƙauta, kuma illa ce babba.
A fahimtar ka, El Faruk, wani mataki shugaba Buhari ya kamata a ce ya ɗauka domin ire-iren su Mamun Sale su fahimci cewa eh, da gaske ake yi, jajen nan ya dame shi, kuma a shirye ake a daƙile ci gaba da kan irin wannan hari?
To matakin farko da ya kamata a ce shugaba Buhari ya ɗauka irin wannan hari da ya gaza wato awanni 24 da shi shugaba Buhari ya yi jaje a kan lokaci, kamata ya tun a wannan lokaci a tashi jiragen da ake da su na sama na Najeriya, ba wai umarnin a kamo waɗanda suka yi laifi ba, su yi shawagi su nemi duk inda gungun mutane da ake zargi sun shiga jihar Ondo sun kuma yi ta'addanci, a iya nemo su a kamo su domin a ɗauki mataki na farko kenan a kansu. Kuma ba jihar Ondo kaɗai ba, akwai jihohi da dama da ke fuskantar ƙalubalen tsaro. Kada ya zamana akwai abin da 'yan Najeriya ke ce an fi fifita wasu akan wasu, amma za ka ga abu ya faru a arewacin Najeriya, musamman a 'yan kwanakin nan an yi abubuwa da yawa wadda ya kamata a ce gwamnatin tarayyar ta yi jaje kamar yadda kai bayani. Shi Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci wannan jiha ta Ondo, haka shi ma mataimakin shugaban kasa Yemi Osinbajo ya ziyarci wannan jiha, sannan shi gwamna Rotimi Akeredolu tun daren jiya ma ya bar inda ake ƙoƙarin taron siyasa ya koma jiharsa. Kuma akwai abin da aka yi a jihar nan wadda zai iya zama kila sanadiyan irin waɗannan matsaloli. Kada a manta cewa jihar Ondo ita ce ainihin wato cibiyar 'yan Amotekun da ke yaƙi da matsalolin tsaro da suka ce sun kafa, wadda suka kafa isu isu yankin 'yan yamma maso kudu maso yammacin Najeriya. Kuma an ga irin abubuwan da suka yi ta yi, sun ba wasu waɗanda ba ainihin ƙabilun yankin ba sa'onni ko kuma wato makonni 2 su bar jihar. Sannan kuma an ga abin da wannan hari da ya haifar, ya haifar da kai ramuwar gayya Ga wasu ƙabilu waɗanda ba mazauna yankin ba ne, inda ainihin mazauna yankin suka fara farma waɗannan ƙabilun da suke cin kasuwansu a wannan yanki da inda suke zaune da al'ummominsu. To kaga duk irin waɗannan abubuwa da suke shafar ramuwar gayya ba akan waɗanda suka yi laifi ba, shi ma kaga wani laifi ne babba wanda idan ba a ɗauki mataki ba, irin wannan ne yake kawo rikita-rikitan da gwamnati da makamai da kuma jami'ai za a gaza shawo kan matsalar da za ta haifar da wannan ta'addancin.
Mun gadi maganganu biyu nake so kai tsokaci a kansu. Na farko, wannan maganar na ramuwar gayya da 'yan al'ummar wannan yankin suka fara yi wa waɗansu ƙabilu ko al'umma da ba 'yan asalin wannan yankin ba ne, wanda ake ganin ba su ma san hawa ko sauka a kan wannan lalura da ta zo ta faru ba, an kai musu hare-hare, ana ƙone-ƙone da halaka su. Ga kuma magana da Afenifere ta yi cewa an kai musu hari. Wannan in ka auna shi da abubuwan da ake yi a arewa maso gabas ta Najeriya da arewa maso yamma, inda can ma an kashe irin waɗannan mutane a masallatai, an kashe a kasuwanni da tada bam da sauransu, ban taɓa jin an danganta cewar wasu ne maƙiyan wato ko kyamar addini ko ƙabila ne suke kai waɗannan hare-hare ba da za a ce an kai wa al'umma hari. Wani irin tsokaci za ka yi akan wannan abubuwan guda biyu?
To Faruku, ni a ganina duk waɗannan abubuwa biyu da kake magana, ban ga laifin Afenifere ba, kuma ban ga laifin su mutanen jiha da suka ɗauki waɗannan matakai ba.
Matakan ramuwar gayya amma bai cikin doka ko ta addini ko ta mulki ko wata iri ma cewa kai ramuwar gayya domin an yi wani ta'adi a yankin ku ko?
Eh, wato ai komai dama ce ke ba da shi. Abin da ya sa ban ga laifin Afenifere ba, wato sun samu duk inda aka mutum ɗaya ya samu matsala ta tsaro a jihohinsu, gwamnatin tarayya za ta mai da hankali, ana musu jaje, ana damuwa da su, ana abubuwa, suna faɗin maganganun da suka ga dama, ba a kama kowa, ba a hukunta kowa, sai ma rarrashin su ake.
Ya ma nan ma arewa ana suka gwamnati, ana tir da Allah wadare, ana nuna cewa gwamnati ta nuna hali na ko in kula.
Shine nake ce masu 'yan Afenifere dama ce suka samu su cewa jihohinsu sun zama 'yan lele ga gwamnatin tarayya, don haka suke ganin rayuwar mutanen ƙasarsu ta fi ta kowace, wato mutumin ƙabilarsu ya fi kowace ƙabila daraja, ran shi ya fi na kowace ƙabila daraja a Najeriya, saboda abinda gwamnatin tarayya ta nuna kenan. Ai kaga daga wannan ta'addancin da aka ce an yi, da shugaban ƙasa ya yi magana, mataimakin shugaban ƙasa ya yi magana, gwamnan su ana cikin taron APC ya ruga ya koma jiha shi da sauransu. Amma wannan satin da muke magana an kashe mutane a Danko Wasagu, ƙaramar hukumar Danko Wasagu da jihar Kebbi, kuma akwai 'yan gudun hijira fiye da mutum 2,000 suna cikin makarantun ne suna gudun hijira a Danko Wasagu wanda 'yan ta'adda suka kai musu. Amma gwamnan jihar Kebbi da ɗaya rana bai taɓa barin mitin da ake, shi ne ma ke kan gaba yana jagorancin sauran gwamnoni a kan mitin da shawarwari na siyasa, ko ga jarida bai taɓa magana ba. Amma kaga shi Akeredolu gwamnan jihar ya ruga ya je saboda an kashe mutanen jiharsa. Sannan shugaban ƙasa ya Allah wadai, mataimakin shugaban ƙasa haka, Bola Tinubu ya ba da gudunmuwa. Amma ina su Bola Tinubu ko da ake kashe mutane a Danko Wasagu Local Government? Ina su Bola Tinubu da ake kashe mutane a Zamfara da Sokoto da sauran wurare? Duk baka ji su ba. Har da
A to amma ina 'yan wannan yankin attajiran su ma me yasa ba su kai ɗoki suka kwantar da al'ummar hankali ba, domin ai rashi rashi ne ko da na kudu maso yamma ko da na kudu maso arewa?
Magana kenan nake son faɗa, Faruku, duk da mutanen yankin da 'yan siyasa da masu kuɗi na waɗannan yankuna na jihar Kebbi, Zamfara, Sokoto da sauransu, baka ji wani fitaccen mai kuɗi ya fitar da wasu maƙudan kuɗi don tallafa ma mutanen da ta'addanci zo. Baka ga wasu fitaccen 'yan siyasa sun yi ƙungiya sun je Sabon Birni ko Gwaranyo ko kuma Danko Wasagu ko ɓangaren Zamfara da sauransu sun je sun ce sun zo ta'aziyya ko wani abu ba. Saboda haka ba za ka ga laifinsu ba, saboda su kansu suka sani. Sai mu dawo ga su kansu, ita kanta garin Owo ɗin. Garin Owo, wannan Faruku, wato ita ce headquarter wadda masana suka faɗa ita ce headquarter ta shuke-shuken ƙwayoyi, musamman tabar wiwi.
Duk dazuzzukansu, idan ka binciki rahotanni na NDLEA, za a ce a Najeriya jihar nan ta Ogun da garin Owo da dazuzzukansu da dazuzzukan Kogi su ne ke kan gaba, da Benue su ke kan gaba wajen shukar tabar wiwi. Sa'an nan waɗannan dazuzzuka makare suke wato da 'yan ta'adda da waɗanda ke fataucin makamai daga wasu ƙasashe suna shiga wannan dajin. Saboda haka wuri ne wanda aka sani inda nan ne dandazon masu laifi suke. Saboda haka in an aikata laifi, a kuskure ne ka ga laifin wata tsirarren ƙabila da ta je bakunci wannan jiha. Amma tunda sun shayi, kuma idan suka kashe waɗansu ƙabilu nan, ba su jin an ɗau fansa wani ɓangare, ba su jin wasu 'yan arewa sun yi Allah wadai ko gwamnati ta yi Allah wadai da matakan da suka ɗauka. Gona Akeredolu ya fi kowane gona a Najeriya, bancin gonan Benue, wato tsana, nuna tsana ga baƙi mazauna jiharsa. Saboda haka idan ka ga mutanen jihar suna ɗaukar doka a hannunsu, to ai za ka ce shugabancin jihar ne ya ba da wannan dama ana yi.
Shirin Cinnaka Baka San na Gida Bane ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu dan huta kaɗan, idan muka dawo za mu je shawarar da Janar Abdulrahman Dambazau, tsohon ministan kula da al'amuran cikin gida, ya ba da akan hanyoyin da za a bi na kawo ƙarshen ta'addanci a ɓangaren arewacin Najeriya. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka, mu ne abun kallo. A gare mu mai kallo yake samun abun kallo. A farantinsa na kallon kallo, kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo. Tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo. Masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idan mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
Tuma da shirin Cinnaka Baka San na Gida Bane ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. To Mamun Sale, mu fara shirin nan kashi na biyu na Cinnaka da magana da na ga Janar Abdulrahman Dambazau, tsohon ministan cikin gida na Najeriya, yake ba da wa al'ummar Fulani, wanda ƙungiyar ta Miyetti Allah Kautal Hore suka gayyato shi domin halarta ko gabatar da jawabi a taron su, inda ke cewar ƙwace makamai, kakkaɓe makamai da hana shaye-shayen ƙwayoyi, safarar ƙwayoyi a cikin al'ummar Fulani ita ce babban hanyar da za a kawo ƙarshen ta'addanci. Wannan a dunkule ne cikin ƙasidar da ya gabatar. Kana ganin wannan shi ne mafi a'ala, koko akwai wani abu da ya kamata a yi domin a raba Fulanin nan da matsalolin da suka shafi ta'addancin da ya kai ma arewacin Najeriya alaƙaƙai?
General Abdulrahman Dambazau ya samu damar shiga gwamnati har sau biyu. Na farko, lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua, ya yi mukamin hafsan hafsoshin sojojin Najeriya. Baicin nan, shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi ministan cikin gida. Don haka ya samu dama da zai ba da, zai sarrafa abin da ya sani akan mulki. Amma har ya sauka daga mulki, yana da wannan dabaru bai yi amfani da su wajen maganin abun, sai bayan ya koma bayan fili kane ce ga mafita. Ai ina ga shi ma da ya yi tunani, wannan kasida da ya bayar, ai ya kyauta a ce tuni tuni ya aiwatar da ita lokacin yana ministan cikin gida, saboda ministan cikin gida al'amari ne na tsaron cikin ƙasa. Don haka ya kyauta a ce ya amfani da damar da ya samu na ministan cikin gida, ya aiwatar da wannan manufofin da ya gaya wa Fulanin nan da suke taro cewa Ya aiwatar da abin don a magance waɗannan abubuwan da ya bayyana. Amma dai duk da haka cewa duk da abin da ya faɗa cewa a yi ƙoƙari a kauda miyagun ƙwayoyi, a kakkaɓe makamai daga hannun Fulani nan, ko shakka babu waɗannan abubuwa biyu suna cikin matakan da ya kamata a ɗauka domin a magance ta'addanci. To amma ƙasidar tasa ta taƙaita, bai faɗi dabarun da za a yi ba a kakkaɓe makamin. Dajin za a ke bi hannu da ana ƙwace musu makamai, ko kuma wata dabara ce su ma ƙwayoyin ya za a daƙile bazuwarsu da amfani da su, duk bai faɗa ba. A dunkule bayar. Ai in ka gano laifi sai ka ba da mafita na maganin laifin. Amma dai yanzu ya nuna mana laifin, amma bai fidda dabarar da za a yi ba a magance wannan laifin. Ya kyautu kasidar ta ƙunshi gaba ɗaya mafita, duk da cewa ya kuskure cewa bai aiwatar da manufar ba, amma duk da haka yanzu ma da ya ba mu wannan shawarar, ya ba gwamnati wannan shawarar, ya kyautata ya ba da mafita yadda za a kakkaɓe makaman daga hannunsu kuma a ƙwace ƙwayoyin da suke sha.
El Faruk, yana yawa lokacin da yana minista ai ya ɗaya wasu hikimomi ko dabarun da watakila barnar da ƙazamtar ta'addancin na arewa maso yamma bai kai intaha kamar yadda yake a yanzu bayan da ya sauka, wanda watakila yanzu ne ake ganin bazuwar makaman da shaye-shayen ƙwayoyi ya zama lalura, tun da ko mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Janar Monguno, ya sha magana akan ƙwayoyi da ke zagaye cikin masu ta'addanci, ba ma Fulani ba kawai, a'a, har da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Ana ganin abubuwan da ake ganowa a daba su in aka kore su da ke da tada hankali akan ƙwayoyi.
To masu iya magana suka ce na zaune gwanin kokowa. A lokacin da yake ciki ba lallai iya hangen waɗannan matsaloli ba, saboda kusan sha'anin mulki yana da baibaye ne da abubuwan da suka shafi gudanarwa. A koda yaushe zaka ga ministoci a duk mako ana taro da shugaba Buhari, su ma duk kullum a ofisoshinsu daga ziyarar wani ministan ƙasashen ƙetare a zo a yi wani taro, sai ziyarar shi sakataren harkokin ma cikin ma'aikatar da duk waɗansu abubuwa na shige da fice. Amma idan aka koma gefe an fi hangen matsala kamar yadda ya hango a yanzu, abin da nake da yaƙini kenan. Shi ma ba za mu gaza cewa ya yi abin da yake iya yi ba a wancan lokaci. An ƙarfafa wato tsaro irin na kan iyakoki, duk da cewa ya yi ƙoƙari a ɓangaren shi lokacin da yake ministan cikin gida, amma la'akari da waɗannan matsaloli da ke tasowa zai fi hangar su. Kamar da yadda shi Mamun Sale yake faɗin cewa ko yake magana akan cewa bai fayyace girman matsalar ba gaba ɗaya ta inda za a warware ta. Dama duk wanda zai kawo shawara bai kyautu ya fayyace hanyoyin da za a yi amfani da shawarwarin ba, ba tare da an kai ga inda ya dace ba. Ma'ana jami'an tsaro kamar hukumomi da suke da ruwa da tsaki wajen daƙile waɗannan matsaloli su ya kamata a isar musu da wannan sako. Shi dai kamar kila ya fito da hanyoyi da dama an sani kwanakin baya da hukumar 'yan sanda ta kwarmata cewa duk waɗanda ke riƙe da makamai ba bisa ka'ida ba su dawo da shi a madadin afuwa ba tare da za a bincike su ba. Ai an ga dubun dubatan makaman da aka dawo da su. Zuwan Buba Marwa an ga yadda aka daƙile safarar miyagun ƙwayoyi. Kuma inda za a ƙara yawan jami'an tsaro a hukumar NDLEA, kuma hukumar 'yan sanda ta ƙara kwarmata wannan shiri nata na a kawo makamai da ake riƙe da su ba bisa ka'ida ba. In ku ba a kawo ba za ta farauci dukkanin masu riƙe da makaman na cikin gida da na daji. To ina mai tabbatar maka cewa Allah kaɗai ya san irin makaman da za a dawo da su, kuma Allah kaɗai ya san irin sauƙin matsalar tsaron da za a samu.
Amma makamai mungadi in ba daga wurin 'yan ta'addan ne aka je aka ƙwace su ba na cikin gari, ai ba na cikin gari ke barnar ba. Hasali ma in na cikin gari an san suna da makaman nan, 'yan ta'adda ai ba sa zuwa ko?
Wato shi yasa ban ga laifin shi Janaral Dambazau sosai ba, saboda a matsayin shi na masani kuma babban jami'in tsaro mai ritaya, ba na zaton zai fito shi faɗi dabarun da za a bi a wannan taron, saboda harkokin matakai na tsaro su masana sun ce akan sirranta ne saboda kada a saki abin kowa ya sani har miyagun mutane wato su hana aiwatarwa. Abu na biyu, mun san cewa gwamnatin tarayya tana da hukumomin biyu da za su iya aiwatar da waɗannan shawarwarin da ya basuwa. Akwai wani kwamiti na fada shugaban ƙasa wanda aka naɗa, wanda aka ɗora masa hakken bibiya da hana yaɗuwar ƙananan makamai da ma ƙwace su inda ke akwai su. Sannan mun san cewa gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari a daidai lokacin da yana tattaunawa da 'yan ta'adda, ai ya taɓa ba da lada ga duk wani ɗan ta'addan da ya kawo makaminsa ya ajiye za a bashi Wa kuɗaɗen da ya kashe wajen samar da makaman, kuma a bashi wata la'ada ta yin wannan abin, kuma a yi masa afuwa. To ina ganin idan da za a ce gwamnati ta fito da irin wannan tsari, ba mamaki a cimma nasarar wannan. Sanin kowa ne, wato tun da aka kafa hukumar nan ta yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya, ba a taɓa samun nasarori da kuma a yaƙi wannan hukuma ta yaƙi da gaske wato irin wannan lokaci na Buba Marwa ba. An fito haikan gadan-gadan ana yaƙi da miyagun ƙwayoyi, kullum kana jin irin dandazo na nasarorin da wannan hukuma take ci tana kama miyagun ƙwayoyi. To idan aka samu hukumomi musamman masu tsaron iyakokin Najeriya da hukumomi na custom da hukumomin 'yan sanda duka suka dukufa aka yi ba sani ba sabo wajen wato daƙile yaɗuwar miyagun ƙwayoyi a Najeriya, musamman jihohin da ta'addanci ya kamari, ina ganin shawarwarin Abdulrahman Dambazau sun tabbata kuma za su yi tasiri.
Mamun Sale, labarinmu na ƙarshe shine na Abba Kyari, mataimakin kwamishin 'yan sandan nan da aka dakatar saboda badakalar cin hanci da rashawa da kuma safara ta miyagun ƙwayoyi, inda yake nuna cewa ya fi son dai a yi mai shari'a Najeriya, ba ya son zuwa Amurka saboda amsa zarge-zargen da hukumar FBI ta yi masa akan Hushpuppi ɗin nan, wanda ɗan damfara ne na ƙasa da ƙasa wanda shi ke da mu'amala ta kud da kud da shi Abba Kyari. Ana zargin ma abubuwan wani asha da ya tafka mu'amala ce da ke da nasaba da Hushpuppi ɗin nan. A ganin ka akwai abun damuwa a tura shi Abba Kyari ya je Amurka nan, ko kuwa koken da yake ko fargabar shi cewa siyasa ta shigo cikin al'amarin zai iya zama dalilin da ba za a miƙa shi ba?
To, shi da Abba Kyari yana tuce cewa mutanen da suke masa hasada da kuma siyasa da aka sa lamarinsa shine ake kyashin ci gaba da ya samu da nambobin girmamawa da ya samu aikin 'yan sanda domin yaƙi da miyagun mutane. Wannan kyashin da baƙin ciki shi ake masa, ake ƙoƙari a ingiza shi Amerika a je a masa wannan shari'a. Wannan yana da cikin hujjar da ya bayar. Kuma ƙaninsa ya je ya rantse a kotu cewa su ba su da ra'ayin a ɗauke shi a kai shi Amerika don shari'a, tunda nan muna da kotuna, muna da wuraren da za a yi hukunci, me zai hana a bar shi a nan a masa hukuncin da ya dace, alabashi kuma a ci gaba da shari'a na sauran zarge-zargen da ake masa.
A fahimtar ka, me yasa ire-iren su Abba Kyari suke fargaba ko kyamata zuwa Amurka? Shin Amurkawa ƙwararru ne wurin bincike da yake ganin kila ba da mafita, ko kuwa a Najeriya ce kamar tudun na tsira ga waɗanda ake zargi ga tafka badakala, ko ya take kana iya bin wasu hanyoyi domin ka samu biyan buƙata ka tsallake, tunda an ga wasu da yawa gwamnoni, 'yan majalisa da ake irin wannan zargin an sako su suna nan suna walwala, har ma mukamai aka ba su na ministoci, wato kamar tukuici ma ake ba wanda ake yi wa zargin cin hanci rashawa a Najeriya ko?
To kaga dai Najeriya ƙasa ce wadda idan kana da kuɗi za ka iya duk abin da ka ga dama ka tsira. Kuma a bace wadda ko da kana kotu ko da kana kurkuku akwai hanyoyi da za ka bi ka warware shari'ar ka sami 'yancinka. Saɓanin ƙasar Amurka da yammacin duniya, su waɗannan ƙasa ce gar da gar, babu zancen wani munamuna. An kama ka da laifin sata, za a maka hukuncin sata, ka je gidan yari ka yi adadin shekarun da alkali ya baka. To ina ga a nawa ra'ayin shi DCP Abba Kyari yana tsoro, yana fargaban cewa lalle in ya sauka Amurka aka masa shari'a, to tabbas in ba ikon Allah ba sai ya yi kurkuku na shekaru masu dama.
El Faruk, kana da wannan ra'ayin na cewar fargaban gaskiya da adalcin da Amurkawa ke da rashin ɗaga ƙafa da dagewa kan yin abin da ke daidai a shari'ance, shi yasa Abba Kyari yake so ya laƙa maganar siyasa ko ƙiyayya a ciki, ba wai hujja ce mai ƙarfi ba?
To ni ban ga wata hujja da za a iya bayyana ta mai ƙarfi akan buƙatar da ake neman ya kare kanshi daga zargin da ake masa na hannu akan badakala ko kuma damfara da shi Hushpuppi ya kitso shi ciki ba. In masu iya magana suka ce cikin da ke da gaskiya wuƙa bai hudawa. Don haka inda ya tabbatar da cewa bai da wata alaƙa ta dambarwa ko wata dangantaka ta alaƙar Damfara tsakanin shi da Hushpuppi, kamata ya wanke kanshi. Waɗannan alamu ne na kamar shure-shure da bai hana mutuwa. Kuma ban ga dalili ba da gwamnatin Najeriya tun a wancan lokaci da aka buƙaci shi Abba Kyari ya je ya amsa waɗannan bayanai suka haramta mishi zuwa ko kuma suka dakatar, aka shirya kwamitin bincike, wadda wannan yana nuna girman cin hanci da ke tsakanin hukumomi, musamman ma na 'yan sanda, wadda in ba a yi maganin shi ba za a ci gaba da kullum ana ɗinki ne a gaba baya na warwarewa. Kar ka manta cewa ƙasar Amurka nan ba iyaka wato badakalolin da shi Hushpuppi yake a iyaka wasu ƙasashe ne na Amurka ba, hatta har wasu ƙasashe. Kuma kar ka manta ma ƙasar da aka kamo shi a ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne, kuma inda babu Abba Kyari cikin waɗannan badakalar da wuya ya ambato shi. Kuma babban abin da zai baka mamaki shine me ya kawo kuma Abba Kyari cikin kuma badakalar da ta shafi miyagun ƙwayoyi. Wannan yana alamta wasu abubuwa. Abba Kyari kamar yana amfani da hukumar 'yan sanda wajen nuna ƙwarewa ta farko kenan, ya kamo masu satar mutane kamar irin su Chukwudumeme Evans kenan da sauran wasu waɗanda ya kakkama a baya. Kuma wasu ma na zargin a hakan ma suna wata badakalan ta sakin wasu ta bayan fage ko kuma ta cizguna wa waɗanda ba su ci ba ba su gani ba. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ya kamata a tabbatar da gaskiyan al'amari, ba wai yabo da ya ta samu ba, a'a, an gode da yabon da ya samu. Dama an ɗauke shi aiki don ya samu yabo ne, don yawa ƙasa hidima, kuma shi ya ji ya gani ya ce kuma yake so, kuma ya bi tsari aka ɗauke shi aiki. A don haka tun da ya kauce layi ya sauka hanya, a yi bincike daki-daki, kuma duk abin da ya kama daga iyaka gwamnatin Najeriya, hukumar 'yan sanda, hukumar tsaro ta NDLEA da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, har da ita kanta wato FBI, a gudanar. In Abba Kyari ya haye ya dawo bakin aiki, in bai haye ba sai ya shuka abin da ya girbe, sai ya girbe abin da ya shuka.
Mun gadi kyawawan ayyukan da Abba Kyari ya faɗi yana yi, da kuma ƙwazon shi da shaharar da ya nuna da irin lambobin daban na yabo da ya samu, sukan iya zama hujja da zai nuna cewa zarge-zargen da ake mashi kamar shari ko ƙazaf ne, babu hujja ko gaskiya a cikinsu.
To, mun ci masana tsaro suna faɗi, wato duk yadda ka iya aikin ƙwarai, aiki guda yana in ka yi mara kyau ya rusa duk ayyukan da ka yi na ƙwarai. Wato ba irin kamar addini ba ne inda aikin mugun aiki bai rusa na ƙwarai. Wannan a aikin tsaro duk irin yawan kyawawan ayyukanka, rana guda mugun aikinka guda sai ya rusa duka waɗancan, wato rekod ɗin gaba ɗaya zai lalace. Saboda haka duk wanda ya hasashen cewa kamar wato masu laifi ne ke kulle-kulle na a zargi Abba Kyari, ba za a ga laifinsa ba. Duk wanda kuma ya yi hasashen cewa a'a, Abba Kyari bai da gaskiya ne, shi yasa yake neman kada a kai shi America, ko kuma dai ya aikata wannan abin ne da ake zarginsa, shi ma ba za a ga laifinsa ba. Domin da hukuma ta yi aikinta, shari'a ta gaggauta yin aikin da ya kamata ta yi, da yanzu gaskiya ta bayyana, da yanzu wannan hasashen babu shi, domin an yanke hukunci. Mai hasashen Abba Kyari na da gaskiya, in kotu ta ce yana da gaskiya an hutar da shi. Mai hasashen Abba Kyari bai da gaskiya, in kotu ta ce bai da gaskiya, shi kenan. Saboda haka kotu ta yi aikinta da wuri-wuri shine makasudi.
Amma kana ganin wato Najeriya shari'o'i ba su da ƙarfi ne, ko ana iya rangwanta su, ko ana iya gurɓata su, ko ana iya lalata su ta yadda masu laifi za su iya tsallake siraɗi na hukuncin da ya kamata a yi masu?
Wato masana sun ce dokokin Najeriya suna da rauni ƙwarai, kuma suna ba da dama wadda akan yi burum-burum, wato mai laifi ya samu mafita. Matsuwar ana samun lawai, shi yasa masu ƙananan laifuka, masu sata awaki da masu sata wayoyi da sauransu, tunda su kan ba su ɗaukar lauyoyi, za ka ga an yanke musu hukunci cikin lokaci. Amma duk wanda ke iya ɗaukar lauya a Najeriya, wato ba zai rasa samun mafita ba. Bari in baka misali. Abba Kyari idan yana da gaskiya, babu dalilin da zai sa ya ji kyamar tafiya a yi mai hukunci Amerika, domin akwai yarjejeniya tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen waje ta wanta irin wannan, inda za a zo a kama mai laifi, Najeriya ma na iya neman a maida mata mai laifi, ita kuma wata Amerika na iya neman a kawo mata ɗan Najeriya. Da irin waɗannan yarjejeniya na ƙasa da ƙasa suna nan. Amma idan ka dubi waɗansu masu laifi a baya, manyan laifuka kuma, kaga har yau baka ji hukuncin da aka yi masu ba, to ba mamaki Abba Kyari ya zaɓi a yi mashi a nan. Idan ka dubi su Ibori Tsohon gwamnan jihar Delta, wanda kotun Najeriya ta sake ta ce bai laifi ba, ya je ƙasar Ingila ta yanke masa hukunci cewa ya yi laifi har ya zaman gidan yari. To Abba Kyari idan ya dubi irin wannan misali zai ji tsoron a kai shi, ya fi so a tsaya Najeriya inda za a yi kwanoni ya samu mafita. Musamman ina Evans, wanda shi Abba Kyari ya kamo shi, wanda shi ne shugaban masu satar mutane na Najeriya, domin babu wanda aka samu ya karɓi kuɗin fansa waɗanda suka wuce hankali irin Evans, amma har bisa ga yau babu hukuncin da kaji an yi ma Evans. Ina Wadume, wanda Abba Kyari ya je ya kamo shi da yaransa a jihar Taraba, amma aka kashe wasu ma'aikatan tsaro, kuma daga ƙarshe aka kama Wadume, har yanzu ba a ce ga hukuncin da aka yi ma Wadume ba. To ashe idan waɗansu na aikata manyan laifuka ba a ji hukuncin da aka yi musu ba, za ka ga masu laifi irin su Abba Kyari waɗanda ake zargi da laifuka ba za su so wato a kai su ƙasashen waje inda mahukuntan ke da ƙwarewa da adalcin da ake tunanin za su yanke hukunci cikin lokaci ba.
Da wannan magana ta Shu'aibu Mungadi muka kawo ƙarshen shirin Cinnaka Baka San Gida Ba da ya zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokaci ya halinsa, ba za mu ci gaba da shirin ba sai jiko na gaba idan Allah kai mu. A madadinsa da Umar El Faruk Ahmed da kuma Mamun Sale, ni Umar Faruk Musa nake cewa mu kasance lafiya.